Yanzu gashi Rarara ya jawo kansa reni. Kun ga abin da Davido ya ce, da a ce kana da ilimi da na yi magana da kai, amma baka san komai ba. Ba ni na ce ba, in ji Davido. Abin da Davido yake nufi, bari in fassara muku. Rarara ba shi da ilimi, bai san komai ba, bai iya Turanci ba, bai iya karatu ba, da a ce ya iya wa'annan duk da ya yi magana da shi. Taƙaice Rarara ya kira Davido dabba, Davido ya kira shi jaki. Ina da wasu 'yan tambayoyi zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Lokacin da aka sace wa'annan yaran marasa laifi, iyayensu suna ta kuka, wasu ma a nan damuwa ya kama su sun faɗi sun mutu. Rarara, menene kai domin ka taimaki iyayen yaran nan? Lokacin da duniya ke buƙatar ta san me ke faruwa a Najeriya, Rarara, menene kai domin ka jawo hankalin duniya akan matsalolin da ke faruwa? Sai ga Davido, wanda ba ɗan siyasa bane, ba shugaban gwamnati bane, ya yi amfani da sunansa da kuma shahararsa wajen nuna wa duniya cewa yaran talakawa a Najeriya na cikin haɗari kuma suna buƙatar taimako. Rarara, menene matsalarka? Jiya na yi magana da Turanci, sai aka ce me yasa ba zan yi magana da Hausa ba, saƙon zai fi isarsa. Da ba don wannan rikicin mun san cewa na Turanci bane ba, na masu ilimi, da sai mu ce anya Rarara ba kishi yake da Davido ba, dan an kira shi World Cup ya je ya yi representing din Najeriya a matsayin mawaki, shi kuma Rarara ba a kira shi ba. To ai da Turanci ake. Davido ya represent ɗinmu a World Cup saboda ba harkar omologo ba ce ba, harka ce ta masu Turanci da kuma duniya gaba ɗaya. Maimakon Rarara ya yaba wa Davido saboda ya nuna damuwansa akan yaran nan da aka sace, a'a, sai ya koma yana sukarsa, yana zaginsa, har da kiransa dabba. How dare you, Rarara? Ni dai a gani na, duk wanda ya amfani da muryarsa wajen faɗa akan waɗannan yara da aka ɗebe ya cancanci a yaba masa. Ba wai saboda mutum mawaƙi ne ko fitacce ba, a'a, saboda ya nuna tausayi da damuwa, kulawa ga jama'arsa. Abin da ya kamata ka tattauna a kai wallahi ba Davido ba ne. Kamata ya yi, tunda kana kusa da gwamnati, ka yi magana da su, tunda Omologo yana jin maganar ka kamar yana ɗan shakkan ka ne, ka yi magana da gwamnati yadda za a san yadda za a yi a kwato wa'annan yara, saboda duk sun san inda wa'annan kidnappers ɗin suke. Abin da ya kamata ka ƙara tattaunawa a kai shine yadda za a daƙile sace yara nan gaba, saboda ba mu sani ba shin yaran Mufi suna nan safe ko yaranka suna nan safe, ba ka sani ba, sanin gaibi sai Allah. Idan wani ya yi magana akan wahalar al'umma, amsar da za a bashi ita ce hujja, ba zagi ba. A yau mutane da dama suna yaba wa Davido saboda ya yi amfani da dandalinsa wajen nuna wa duniya halin da Najeriya take ciki. Rarara, me kai? Wannan ba laifi ba ne, Davido bai yi laifi ba, nuna damuwa ne. Rarara, yau da yaranka aka taba, na tabbata sai Tinubu ya kawo ƙarshen kidnapping a Najeriya. Maimakon ka dinga kai wa Davido hari, sai ka fara tambayan kanka, shin menene kai wa Najeriya? Menene kai domin kuɓutar da yaran nan? Menene kai domin iyayensu? Na ji daɗin yadda 'yan uwana 'yan Arewa suka fito, kuma Musulmi, suka nuna rashin goyon bayansu akan kalaman da Rarara yi, sannan kuma suka yaba wa Davido. Wannan yana nuni da cewa a shi zaman lafiya akan ajiye addini, akan ajiye yare, akan ajiye kabilanci, a fito kawai a faɗi gaskiya da gaskiya. Da ƙarshe ina addu'a da fata cewa duk inda yaran nan suke, Allah ya fito da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kare su, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah Ubangiji ya tada mutane kamar su Davido masu kishin Najeriya domin su cece mu, su kuɓutar da mu daga wannan hali da Najeriya take ciki. Kai kuma Rarara, Allah ya shirye ka.
Assalamu alaikum jama'a. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da muka ji da wannan abubuwan da suka faru kwanan biyu. So, yana tashi na ga wani abu wanda ya bala'in bani mamaki. Mutum ne yake ikirarin cewa shi ya kai. Amma kuma da aka zo sai wanda ya fi shi ya dama shi ya shanye, sai ya posting ɗin shi. To sai yake tunanin, ah, shi fa lokacin ɗaukakarsa ta yi yanzu. Suna ta bidiyo, suna ta yawo da shi. Ni da aka ce maka mutum ɗan ƙauye ne ko ba gidaje ne, dole ne sai ya nuna halinsa. Ka gaya min, kana ikirarin cewa kai kai ne, kai ka kai, don wani ya yi posting ɗinka, za ka zo kana bidiyo kana yaɗawa kana jin daɗi. Amma ni ban sani ba, rubutun da ya yi maybe Hausa ne ba su iya karantawa ba? Ko kuma dama can neman ɗaukaka suke ido rufe, sai suka same ta a bagas, ko kuma ya oho. So duk abin da zai kai ga wannan bawan Allah ya posting ɗinka ba ƙaramin ɗaukaka ce da kai ba. So maybe suna tunanin irin lokacin fashewar su yayi, lokacin ɗaukakar su ta yi, tunda ya posting ɗinsu. Amma idan da za ku karanta caption ɗin da ya rubuta akan cewa, bari mu ga, bari mu ga. Kai, kamar ya ce kai wawa ne, baka da ilimin da har zan tsaya mu yi magana ni da kai. Sakarai kawai. To ko ni dai da dai ba Bahaushiya ba, ina jin kamar wannan zagi ce ko ba yabo na aka yi ba. To ga dalilin da zai sa a sa hoto na a yi wannan magana, sannan kuma zo ina yaɗawa ina murna. Ina murna wai Davido ya posting ina, ka ga ku gaya min ta ina. Ya posting ina ya zage ni sai in ji daɗi. Daɗin me? Hmm? Amma ban sani ba. Ko dai yadda ba turanci shi ma ba Hausan ne, ban gane ba. Ban fahimta ba. Maybe shi ba turanci ba Hausan, kila duka biyu babu ko? Amma ba haka ba ka wannan ai Hausa ce wanda ya kamata a ce mutum ya gane. Mu dai muna bayan Davido saboda ya fi mana rabi da kwatansu. Kai, ya fi mana dukkansu, saboda babu wani wanda naga ya fito ya yi magana. Wani mawaƙi ko me, babu wanda naga ya fito ya yi magana akan wannan abu. In banda Sadiq Sani Sadiq da kawai yake fitowa yake magana akan wannan abu. Muna bayan Sadiq Sani Sadiq, za mu fito zanga-zanga. Sannan kuma mun fi ƙaunar Davido a kan ku marasa amfani, marasa galihu, wanda ba ku da wani amfani. Kuma insha Allahu sai an taɓa a naku. A iyalanku za a taɓa, ko kuma a 'ya'yanku, ko kuma a jikokin, ko kuma a iyayenku. Ku ji abin da ake ci. Insha Allahu, bijahi annabi. Idan kuna ganin ku kun fi ƙarfin kowa, to ba ku fi ƙarfin Allah ba, kuma gurin shi muke kai ƙaran ku. Kuma wallahi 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 kukan mu ba zai taɓa faɗi. Kai, wallahi wallahi hawayen mu ba zai taɓa faɗuwa a banza ba. Ku rubuta ku aji. Da ke kai marasa hankali.
Ana ta faman magana ana cewa shugaban ƙasar mawaƙar ƙasar Hausa, wato Dauda Kahutu Rarara, lokacin da al'ummar Najeriya suke cikin mawuyacin hali, shi kuma lokacin yake jagorantar al'umma wajen yi wannan gwamnati ta Tinubu campaign, wanda kudancin Najeriya sun fito sun yi zanga-zanga a garin Abuja ganin nuna baƙin cikinsu a kan kishi da suke taya al'ummar arewacin Najeriya, saboda su kudancin Najeriya suna da sauƙin matsalar tsaro ba kamar arewacin Najeriya ba. Za mu iya cewa wannan ma taya mu yaƙi suka yi, alhamdulillah. Shugaban mawaƙa, ni wannan shawara ce a gare ka zan baka a matsayinka wanda kake da murya. Mu ma kanmu alhamdulillah in muka faɗa ana sauraron mu, muna ba da gudunmawa ta kowane ɓangare kan cewa a kawo matsalar tsaro, a kawo matsalar tsaro. Abinda al'umma suke so ka nuna wa shugaban ƙasa ko ka nuna wa gwamnatin nan shine ka nuna musu cewa fa lalle matsalar tsaron nan fa tana addaba wannan arewacin Najeriya. Amma mafi yawanci kamar kuna nunawa ne cewa matsalar tsaron nan babu ita, babu ita, kawai al'umma ne suke faɗa akwai matsalar tsaro, amma a ƙasa babu matsalar tsaron. Ko da waƙa ce guda ɗaya ka yi, ka yi "Tinubu a kawo ɗauki arewa, Tinubu a kawo matsalar tsaro", ko kuma ka yi waƙa "Tinubu muna buƙatar wannan tsaro a arewacin Najeriya", za ta je duk inda baka taɓa tunani ba. Amma har yau sai al'umma suke ganin kamar ƙara nuna goyon baya kake yi akan me? Akan shugabancin da yake lalle babu wata matsala, babu wata matsala, komai normal, bacin komai ba normal ba. Wannan abin kawai al'umma suke buƙata daga gare ka. Lokacin takaici in ya zo, a matsayinka da ɗan arewa, kar ka biye wa son zuciyar ka, rufe mafitarka, ka duba mafitar al'umma, ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da murya, ka yi amfani da dukiyarka, kawai ka kawo yadda za a kawo wannan matsalar tsaron. Mun san kai ba za ka iya kawo matsalar tsaro ba, amma kana da hanyar.
Rarara, ana yanka mutane jihar ka, jihar Katsina, me kace? Amma ka je ka mai da hankali akan Davido. Me doka ta ce? Section 39 sub 1 of the Constitution of Federal Republic of Nigeria ta ba kowane ɗan Najeriya 'yancin faɗan albarkacin bakin shi.
Wannan 'yancin kana iya ka exercising nashi ko kana cikin Najeriya ko kana ƙasar waje. Ina laifi dan ya tsallaka ya bar Najeriya, ya je ya faɗi cewa Najeriya tana cikin tashin hankali, ana cikin kidnapping, ana banditry? December 2022, President Bola Ahmed Tinubu ya kama ya wanke ƙafa ya je Chatham House, ya je ya faɗi cewa Najeriya ana sata ballot boxes, ana ƙona office na INEC, ana banditry, ana kidnapping, ana trafficking in drugs. Shi Tinubu ya faɗi haka 5 ga watan Disamba 2022. Shi da kanshi ya wanke kafa ya Chatham House a Ingila. To shi wannan me ya bambance shi da abin da Davido yayi? To shi Davido bai da fundamental right ne to expression, ko shi Tinubu tashi tahi ta kowa ne? Kana magana cewa wai shi ɗan America ba zai irin wannan abun ba. Akwai wani tsohon jami'in CIA da ake cewa John Kiriakou. Kullum aikin shi tona ma America asiri da yanda suke kashe mutane ta ɓoye, da yanda suke gallaza mutane, da yanda suke samun bayanai, da yanda suke yin abubuwan samun bayanan sirri. Yana tona ma CIA asiri. Haka san CIA ba kabarin maka to FBI, kila ka fahimtar haka nan. John Kiriakou, Google it. Sannan kana magana wai China, wai duk abin da zaka yi sai an gaya maka yadda zaka yi. Eh, haka ne, amma China ba sa yin democracy. Inda suna yin mulkin demokradiyya ne, yauwa, sai ka zo ka ce suna demokradiyya amma an hana su faɗin albarkacin bakin su. Amma Najeriya democracy muke yi, akwai wannan guaranteed fundamental right din. Kuma abin da zaka faɗi na ƙasar ka wanda za a ce ya cutar da ƙasar ka, malam, sai in ka yi ƙarya ko ka faɗi abin da yake ba haka ba, ko kuma ka tona asirin gwamnati, ka yi faɗi wani information wanda yake classified, sannan za a ce wai ka ci amanar ƙasar ka. Sannan ka ce wai ɗan ta'adda ne Davido, ka ce ɗan ansaru ne. Idan aka ce ka kawo shaida, zaka iya ka kausan gravity of this allegation, ka ce mutum ɗan ta'adda ne, kai concluding in your own abun nan cewa wai mutum ya zo ɗan ansaru, ya zo ɗan ta'adda. An yara rara, me kace game da kisan Janar Rabe? Eh, kai yanzu nan kai har ka jami'an tsaro ilimin kan tsaro, wai ka zo ka ce ana trading din mutanen su da aka kama. Inda ba su hito suka yi wannan bidiyon cewa an kama mutanen su a saka musu mutanen su ba, ta ina zaka samu wannan bayanin cewa wai an kama mutanen su ne shi yasa suka kama wa'annan yaran? Eh, da Allah, da Allah, wani lokacin kawai ka tsaya kana waƙa ka kiɗan rahama ba shi ba ma jagaba shi ne jaga ologo shikenan. Mutane kake ba shinkafa, kana ba su abinci, ka ci gaba da yin haka nan. Amma dan Allah, issues da suka shafi doka, issue na national security, waɗanda baka san yadda doka ta ce ba, baka san yadda yake ba, da Allah ka ja bakin kai gum. Me take away here? Duk ɗan Najeriya yana da yancin faɗin albarkacin baki. Duka ɗan Najeriya, section 39 na constitution haka ya faɗa. Sannan su ƙasashen Larabawa ba democracy suke yi ba. Kore da kake magana ba democracy suke yi ba. To duk wa'annan ana musu wannan regulation din. Amma a inda ake democracy, wai ka zo ka ce mutum bai da yancin faɗin albarkacin bakin shi? Haba da Allah, haba da Allah, da Allah ka daina haka, kar ka bata mana tun safiyan nan. Sannan kana son ka siyasantar da wai an kama mamarka. Eh, wanda aka kama uwar shi ta yi kwana da kwanaki a hannun bandits, wai har shi ne zai zo kuma? Inna lillahi. Karkashin mulkin fa wannan bawan Allah da kake karewa a koda yaushe aka kama wannan baiwa Allah, wai har kana son ka ba su uzuri? Ya aka da Bring Back Our Girls su waɗannan dan menene? Ya aka da 'yan Chibok? Ya aka da 'yan sauran makarantun Kebbi da Zamfara? Ko dan lokacin Baba Buhari ne aka kama su, shi sa baka kama kai gum? Rara, shin ni sai yanzu abu ya faɗo mu a rai. Shin ka san cewa Reno Omokri zanga-zanga ya ja can ƙasar waje, ya je ya ce Tinubu ɗan ƙwaya ne, yana trafficking in drugs, yana sayar da ƙwaya, shi ma ɗan ƙwaya ne? Amma yau me aka mishi? An bashi mukamin ambassador a Mexico, ƙasar da aka san cewa ta ƙware da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shi aka tura shi zama ambassador. Shi Reno Omokri yana da yancin zuwa ƙasar waje wannan zanga-zangar kuma ya faɗi cewa shi Tinubu ɗan ƙwaya ne ko kuma yana sayar da ƙwaya, amma shi da.